Ce kai ma da kake cikin gidanka, Allah sai ya tambaye ka game da matarka. Ka auro mace, ka raba ta da danginta, ka raba ta da ƴan uwanta, ka raba ta da garinsu, ka raba ta da unguwarsu, ka raba ta da yankinsu, ka ɗauko ka aje ta inda kake so, kuma ka tafi ka batta, babu ci, babu sha, babu sutura, babu magani, babu kulawa, ba magana mai daɗi, babu lokacinka, ka hana ta lokaci, ka hana ta fita, ka hana ta, ka raba ta da danginta, kuma ka hana ta ci, ka hana ta sha, ka hana ta sutura, ka ƙi ka faranta mata rai. Kuma kana mata barazana in ta fita zaka sake ta ko zaka kore ta. Wani ma ya zo ya ci mutuncinta, ya dake ta, ya zage ta, ya wulaƙanta ta. In ta je gida a ce ki yi haƙuri, haka zaman aure yake. Da haka wannan sai Allah ya tambaye ka akan matarka. Ka haifi 'ya'ya, ka zubar da su akan titi, babu ci, ba sha, ba sutura, ba magani, ba ilimi, ka ba su suna barace barace, suna kwana ƙarƙashin gada. Sai Allah ya tambaye ka akan 'ya'yan nan da ka haifa baka kula da su ba. In ko ka san ba za ka iya kulawa da 'ya'ya ba, to ka yi family planning. Eh, ka je ka yi family planning. Kada ka haifi 'ya'yan ko ka haifi iya waɗanda za ka iya kulawa da su. Amma Annabi alaihi salatu wasalam da ya ce ku yi aure ku hayayyafa, zan yi alfahari da ku. Kana ga Annabi zai alfahari da yuyuyu, da gayyatsiya, marasa tarbiyya, marasa addini, marasa hali mai kyau, marasa ɗabi'u? Kai kanka baka alfahari da ɗa irin wannan, balle ka jingina Annabi shi. Abinda Annabi yake nufi, ku haifi ‘ya'ya, ku yi musu tarbiyya, ku ba su ilimi, ku koya musu sana'a, su zama masu nagarta, to komai yawansu Annabi yana son su. Amma da haihuwar yuyuyu, ƙara ka samu ɗa ɗaya ƙwaƙƙwara. Ka haifi ‘ya'ya duka ba mai zuwa makaranta, ka haifi ‘ya'ya duka ‘yan ƙwaya, ka haifi ‘ya'ya duka ba sa ci ba sa sha, ka haifi mutane marasa mutunci wanda za su ɗauki wuƙa, su ɗauki barandami, su ɗauki gatari, su ɗauki adda, su shiga unguwanni kan mai uwa da wabi, su sari mace, su sari tsoho, su sari dattijo. Ɗan shekara 80 ma an kafa masa adda aka. Ka haifi mutane masu cin amana, marasa mutunci, marasa kirki. Ko ya ga labarin da ke yaɗuwa yanzu na wani mutum da ya nuna rashin amana da rashin mutunci da rashin tausayi ta hanyar ɗaukan taɓarya ko ya ɗauki wata ƙatuwar sanda ya dinga rusa abokinsa sai da ya kashe shi. Bayan ya kashe shi, ya ɗauke masa mota, ya ɗauke masa waya, amma Allah sai tona asirinsa aka kama shi. Irin wannan rashin imani ina aka samu shi? Saboda haka irin wannan ɗabi'u wajibi ne a ɗau mataki akan irin waɗannan abubuwa don a tsare wa mutane waɗannan abubuwa. Saboda haka daga gida ake fara tarbiyya. Idan baka ɗora wa ɗanka, ka haifi ɗa ka kula da shi ba, to zai zo ya zama nauyi akan jama'a. Zai zama nauyi akan jama'a. Saboda haka mu kula da 'ya'yanmu, mu kula da matanmu, mu kula da iyayenmu, mu kula da nauyin da Allah ta'ala ya ɗora mana na iyalanmu. Ke ma uwar gida nauyi ne a kanki. In mai gida ya fita, nauyi ya dawo kanki. Yaran nan ke za ki kula da su. Idan kika sa musu wasu abubuwa masu dafi, kika bar suna shiga social media, suna kallon abubuwa masu dafi, biki tura su makaranta ba, biki koya musu ladabi ba, biki koya musu tarbiyya ba, biki kula da su ba, wani munanan abubuwa ma daga gare ki suke koya. To ki tabbatar cewa kin ci amanar gida, kin ci amanar mai gida, kin ci amanar ƴaƴanki, kuma sannan sai Allah ya tambaye ki akan wannan amana da ya baki ranar alkiyama.